Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambaye fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Sihirtacce, wallafar Bala Anas Babil Lata. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Sadiya ta zo da dakta da kuma mai taimaka masa domin su ga Iro. Inda bayan sun zo ne Sadiya ta shiga ɗakin da Iro yake ta tarar da shi yana tilawa. Bayan sun gaisa ya dube ta ya ce, Sadiya, har kin dawo? Ta ce, ina dawo, kayi baki. Ya dube ta cikin mamaki ce, waɗannan irin baki kuma? Zo mu je ka gansa, suna waje suna jiranka. Sadiya ta fito yayin da Iro yake biye da ita a baya. Dr. Labaran da Suleiman suka ƙora masa ido cikin kaɗuwa da shakka har suka iso. Bayan sun iso, Ire musu sallama suka amsa masa, ya ce, su wane ne ku? Ban shaida ku ba. Dr. Labaran ya tambaya ya ce, Ire ne? Shi kuma ya amsa ya ce, ini ne. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Dakta da Suleiman suka yi musayar kallo, sannan Suleiman ya ce, ko da yake ba za ka san ko ɗaya daga cikinmu ba, amma mu mun zo ne mu kai ka gida. Gida? Wane gida kuma? Ya tambaya cikin zargi, ya dubi Sadiya sannan ya dubi mutanen. Sauran ya ce, asalin gidanku, saƙon da abokinka Jabiru ya bar maka yana nan an adana maka, hakanan saƙon da ƙaninka Talle ya bar maka shi ma yana nan. Ya matsa gare su cikin mamaki ce, kaka akai kuka san Jabiru da ƙanina Talle? Suna ina? Dakta ya ce, ka kwantar da hankalinka, waɗannan tambayoyi suna buƙatar dogayen amsoshi, zai fi kyau ka tsahirta mu kai ka gida ka nutsu, sannan mu bayyana maka komai. Ire dubi Sadiya wadda a halin yanzu ke yi masa murmushi. In kada ka dami Iro, ka bi su kuje, za su dawo da kai, babu abin da zai same ka. Da rarrashi aka shigar da shi mota, yayin da sauran ya dube shi yana murmushi ya ce, barka da dawowa. Barka da dawowa ina kuma? Ya tambayi kansa. Sadiya ta leƙa ta tagar motar ta dube shi, duk hankalinsa a tashe, ya ce da ita, ki lura mun da jaruna. Ta ce, kada ka ji komai sai ka dawo. Aka ɗaga da motar suka tafi, yana ta waiwayen Sadiya har suka ɓace, ya yi ta kallon titi da gine-gine masu ban al'ajabi da wasu abubuwa da ko a mafarki Iro bai taɓa zaton zai gansu ba. Lokacin da suka iso gidan, suka yi fakin suka fito, suka buɗe masa baya ya fito, suka ce masa mun zo gida. Ya dube su ya ce, kun ce za ku kai ni gida, ina gidan yake? Suka nuna masa wani gidan sama. Yana duban gidan sai kokwanto ya ɗarsa a cikin zuciyarsa. Dakta ya ce cikin zaƙuwa, kaga Iro, dole ne sai mun yi maka bayani kafin ka gane abin da ya faru, amma ta yaya za mu yi maka bayani kai tsaye haka? Mu shiga daga ciki tukunna ka samu nutsuwa. A daidai wannan lokaci wani yaro ya fito daga cikin gidan kamar su ɗaya da Talle kanin Iro. Iro ya dube shi cikin mamaki ce, a'a ha, Talle ne wannan? Suleiman ya girgiza kai ya ce, ba Talle bane, wannan Mansur ne ƙanina. Shi sa muka ce mu shiga daga ciki, ai maka bayanin yadda sha'anin yake. Jikin Iro a halin yanzu yayi sanyi, suka kalallame shi har da ya yarda ya shiga gidan. Suka kai shi ɗakin shaƙatawa suka zaunar da shi, duban ɗakin kawai yake yi daga dama zuwa hagu, daga gaba zuwa baya. Suleiman ya buɗe firji ya fiddo lemo ya zo ya zube musu kwalaban akan teburin tsakar ɗakin. Dakta yi wa Suleiman inkiya da ido, ma'ana ya kawo wa Iro ruwa. Mai yiwa don ganin irin kallon rashin amincewar da Iro ke yi wa kwalaban. Suleiman ya ɗauko ruwa a kwano ya ajiye wa Iro a gabansa. Sannan dakta ya ce ba zato ba tsammani, Malam Iro, shin ko za ka iya tuna me ya faru gare ka lokacin da kuka yi karan battar ƙarfe da jauje a bakin kogo? Iro dube shi, sihirce ni yayi, ya raba ni da garinmu. Wanne ne garin naku? Kano, ya amsa masa. Babu shakka jauje ya sihirce ka, amma bai raba ka da garinku ba. Nan ce kanan da aka haife ka, kanan da aka binne mahaifarka. Dakta ya sake miƙewa tsaye ya ce, na san ba za ka fahimta ba in ba bayani ne maka ba. Ya dubi Suleiman ya ce, ina ganin zai fi dacewa in ka fara baje masa gundarin tarihin daga sama har ƙasa kafin mu je ga bayanin da za mu yi masa.
Suleiman ya miƙe tsaye daga bayan kujera yana riƙe da kwalbar lemu, ya fara da cewa maguza masu bautar Tsumburbura da shugabansu Barbushe, wanda ya kasance sarkin fada, wanda ya kasance wakilin maguzawa ga Tsumburbura, ya karɓo saƙon shekara ga jama'ar maguzawa. Ina kyautata zaton zaka iya tunawa da wannan. Ire ce, wannan ai tsohon tarihi ne. Na sani, in ji Suleiman. Ina son na dawo da kai cikin tunaninka ne ta hanyar tarihi. Zaka iya tunawa da zuwan Bagauda ɗan Bawo jikan Baya Jidda, zamanin da ƙararraki suka yi yawa akan irin zaluncin da ake yi a Kano. Bawo ya turo ɗansa don ya yaƙi zaluncin, inda tsawon shekaru 66 da ya yi yana mulki har ya mutu bai kai ga nasara ba. Da Wacaca ya gaje shi tsawon shekaru 33 bai kai ga nasara ba har Gijimasu ya karɓi mulki. Wannan duk kana maimaita min abin da na jima da sani ne. Gajimasu ne na san ya ribaci maguzawa suka gina masa ganuwa saboda kare mahara. In dai tarihi ne, daga nan har mulkin 'yan tagwaye Nota da Magawata da Tsaraki da Naguji har Guguwa da Sarki Shekarau game da Sarki Tsamiya wanda ya kafa tarihin korar Tsumburbura daga Kano, da Sarki Zamnagawa da Sarki Yaji wanda a zamaninsa musulunci ya zo, kai in taƙaice maka har zuwa kan Sarki Yakubu, sarki na 19 kuma sarki na ƙarshe a gidan Bagauda na tsawon shekaru 477, baka buƙatar tuna min komai a ciki. Dakta da Suleiman suka yi musayar kallo cikin murmushi, sannan Suleiman ya nemi ya ci gaba. Sai ko gidan Rumfa? Yare dariya ce, Allah sarki, yanzu mutumin da ya sanar da kai gidan Bagauda, kana tunanin zaka layance masa gidan Sarki Muhammadu Rumfa? Allah ya rahamshe shi. Daga kansa har zuwa kan Sarki Muhammadu na Zaki, sarki na tara kuma na ƙarshe a gidan sarautar Rumfa, waɗanda suka yi shekaru 163 suna mulki. Kai, bara na katse maka hanzari, har ma da gidan Sarki Kutumbi da duk ahalin gidansa su 14, wato zuwa kan Sarki Alwali wanda ya riski lokacin da shehun malamin nan Suleiman ya karɓo tuta daga Shehu Ɗan Fodiyo, ya zama sarkin Fulani na farko. Kai, in taƙaice maka har ta tafi kan Sarki Alu mai duniya. Dakta ya ƙura wa Iro ido na tsawon lokaci, sannan ya dubi Suleiman ya ce, gwanin tarihi ne a taƙaice. Suleiman ya gyaɗa kai ya ce, ba shakka ya laƙanci tarihi. A daidai wannan lokacin ne aka yi sallama, Alhaji Sunusi ya shigo, suka yi masa barka da zuwa. Alhaji Sunusi dattijo ne dogo mai ɗan jiki, ya cire babbar rigarsa ya jefar akan kujera da babu kowa. Naga kuna ganawa ko? Bari na shiga daga ciki kafin ku gama. Suleiman ya ce, baba, ai ya dace ka zauna, maganar duk tamu ce. Ya nuna Iro, mun samo Iro yau. Alhaji Sunusi ya dubi baƙon matashin mutumin. Iro? Cikin mamaki da kaɗuwa ya samu waje ya zauna shi ma. Sannan Suleiman ya dubi Iro ya ci gaba. Har yanzu dai a cikin tarihin muke. Shin ko a zamanin Sarki Alu zaka iya tuna wane ne Wambai? Iro ya yi tunani sannan ya dubi Suleiman ya ce, Abbas kenan shi kake nufi ko? Eh shi. Suleiman ya amince. Wambai Abbas shi ne ya zama sarki bayan Turawa sun kama Sarki Alu. Shi ya zama sarki na farko a zamanin mulkin mallakar Turawa. Ya ƙura wa Iro ido yayin da ya shiru yana jiran gama haɗiye mamakin a halin yanzu da ya riske shi. Hakika wannan labari na bazato ya tsorata shi, ya kiɗa mai Iro. Ya zauna shiru a inda yake baya ko motsawa. Suleiman ya ci gaba, bayan ya samu shekaru 16 kan mulki ya rasu, Sarki Usman ya gaje shi, amma shi bai jima ba. Shekaru 7 yayi ya rasu. Daga nan sai Sarki Alhaji Abdullahi Bayero ya gaji sarauta, ya shekara 27 yana mulki kafin Allah ya karɓi ransa. Sai kuma Sarki Sunusi ya hau gadon sarauta, ya shekara 9 kafin ya murabus a bisa dalilin wani bincike da hukumar jihar Arewa ta yi. Sarki Muhammadu Inuwa shi ya gaje shi, sai Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero wanda a yau yana da shekaru 32 da hawa gadon sarauta. Wannan shine ragowar tarihin da baka sani ba. Ire miƙe tsaye cikin shakka da zaton ko dai a garin mahaukata yake, ya riƙa duban su ɗaiɗai cikin kaɗuwa, cikin ruɗewa. Dakta ya dubi Sunusi, taimaka ka ba mu saƙon nan na Jabiru wanda ya bari, ya ce duk ranar da Ire ya dawo a bashi. Alhaji Sunusi ya tashi ya je ya buɗe wani ɗan akwatin a jikin tebur, ya fiddo da takarda, ya warware ta, ya mayar da sauran ya kulle. Kana ya kawo takardar wadda launinta ya fita daban, ya kawo ya miƙa wa dakta, shi kuma ya miƙa wa Iro, ya ce wannan saƙon ka ne. Ya miƙa hannu duk jikinsa a sanye, ya karɓa ya juya takardar a hannunsa. Kana ya buɗe ta a hankali ya duba, rubutu ne a cikin ajami, yana gani ya shaida hannun amininsa ne Jabiru. Ya buɗe wasiƙar ne da sunan Allah.
Saƙo na musamman ga masoyina, Aminu na Iro, na san lokacin da wannan saƙo zai iske ka, na zama turɓaya, ya zama min wajibi na mar maka wannan saƙon. Ban san yadda zan yi wajen bayyana maka wannan al'amari ba. Ba na yi ne don na ci amanar ka ba, in har baka manta ba, na taɓa shaida maka cewa ina son wata yarinya amma na kasa gaya mata maganar, har muka yi maganar cewar idan muka je kasuwa in nuna maka ita. To a gaskiya ba wata bace illa Jaro. Lokacin da na fuskanci ita ce kake so, sai na saduda. Har sai lokacin da jauje matsafi ya sihirce ka, ya maishe ka shuri, muka iya ƙoƙarinmu domin mu karya surkullen da ya maka. Daga ƙarshe muka fahimci ashe duk wanda aka yi wannan sihiri ba zai taɓa karyewa ba sai bayan shekaru 100. A dalilin haka ne sai na ƙwaci butar ruwan da ke hannun jauje, ni ma na kwarara masa, shi ma ya zama shuri kamar yadda kai ma ka zama shuri. Saboda haka shi ma ba zai dawo mutum ba sai bayan shekaru 100. A bisa wannan dalili ne na auri Jaru. A daidai wannan lokacin da nake rubuta maka wannan wasiƙa, na haihu tare da Jaru. Ta haifa min ƴa mace, da fatan zaka yafe min abin da ya faru. Nake cewa Allah ya sada mu a Darussalam. Ni ne amininka Jabiru. Ya samu kansa a halin firgita, babu zato babu tsammani, ya ji jikinsa ya ɗauki ɓari. Nan da nan Suleiman da dakta suka daddafe shi, suna tausarsa da kalamai masu daɗi. Suka ɗauki ruwan nan da tun farko aka kawo masa bai sha ba, suka kara masa a baki, sai ya kama kwankwaɗa kamar kunu. Sai dai farka sannan ya san bacci ne ya kwashe shi. Suleiman na tsaye a bakin taga yana kallon waje, yayin da Dakta Labaran ke zaune ya cire hula yana karatun jarida. Alhaji Sunusi baya cikin ɗakin. Ya miƙe game da hamma da salati ya zauna. Suleiman ya dawo yayin da dakta ya ajiye jaridar da ke hannunsa. Ya farka, ji Suleiman. Dakta ya ce, yaya jikin dai? Lafiya, ya amsa, dukkan manninsa da muryarsa sun sauya. Suka yi shiru na zuwa wani lokaci, sannan ya dube su ya ce, bayan Allah, me yasa kuke so ku ruɗa min tunanina ne? Dakta ya girgiza kai ya ce, ba nufin mu kenan ba. Muna ƙoƙari ne mu taimake ka mu dawo da kai ga ainihin tunaninka na asali. Hakika mun san ba ƙaramin aiki ba ne, wannan shine dalilin da yasa muka dawo da kai ainihin gidanku don su taimaka maka da duk abin da kake buƙata. Ya dubi gidan ya ce, yanzu nan ne gidanmu? Suleiman ya ce, ƙwarai kuwa, ba za ka shaida gidan ba, dan an sake masa fasali a shekaru da dama. Ya yi shiru zuwa wani lokaci, sannan ya soma tambaya ya ce, ina babana? Sannan ya shiru, jikinsa ya bashi, ba dai ya rasu ba. Suleiman ya sunkuyar da kai na ɗan lokaci, kana ya cire kai ya dubi Iro ya ce, Allah ya ji kansa, ya rahamshe shi. Ya rasu? Bakinsa ya soma, na sani. Ya sake yin shiru zuwa wani lokaci. Alhaji Sunusi ya fito sanye da doguwar riga. Iro ce, tallafa ƙanina. Alhaji Sunusi ya amsa masa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Sannan Alhaji Sunusi ya faɗi kalmar da ta girgiza shi. Ni ne ɗan autansa, ni kaɗai na rage a manya da ke gidan nan. Ka san zamani ya tafi shekara 100? Ai ba kwana 100 ba ce. Jarufa, Alhaji Sunusi ya ce, ita ma ta rasu. Ƙarya ne, ƙarya ne, Jarufa ta rasu ba, na ganta da idanuna. A'a, a'a, ba ita ba ce, wannan jari ƙarama ka gani, jikar ƴarta ce. Ya waiwaya dubi Suleiman cikin shakka, amma gami da amincewa da abin da zuciyar tasa ba ta son amincewa. Jaru, jikar ƴarta ba za ta yiwu ba, amma ina ta yiwu, tuniwa na da daɗi. Abin da kawai ya rage fargaba shine duk sa'o'insa sun gabata. Babu shakka a halin yanzu ya san babu wani saurayi sa'ansa da ya saura a duniyar nan, domin duniyar ta zame masa baƙuwa. Rana ta gota tsakiyar sama, zafinta game da jimawa a tsaye ya sa Jaru ta sare, littattafan da ke runguma a ƙirjinta suka yi mata nauyi. Ta samu kusan sa'a guda da rabi bata samu mota ba. Ita ba abin da tafi gida a ƙasa ba, saboda ɗan karen nisan unguwarsu. Tana cikin wannan zulumi ne ta ji an yi mata horn, ta waiwaya ta dubi motar cikin shakka da mamaki. Wata dalleliyar mota ce shuɗiya mai sheƙi ta tsaya a gabanta. Ta dubi mutumin da ke cikin motar, ta ga yana murmushi, nan da nan sai ita ma ba tare da ta ɓata lokaci ba ta yi masa murmushi. Tarkonta ya yi kamu, don ku babu shakka ƙoƙarin ƙetarowa yake yi da motar. Da ya ajiyar zuciya. Lokacin da Jojo ya wuce sai taka burki ya tsaya, ya dawo da baya hankali ya ƙura mata ido cikin kaɗuwa da mamaki. Da dukkan alamu bata lura da tsayawarsa ba. Ya sauke gilas ya sake dubanta ya ce, kai, wannan kama da yawa take. Bata da wata maraba da Jaru. Ya yi mata ham ta waiwai ta dubi motar nan take lura, ya ga motar ta tafi da hankalinta. Ya jira har ta gama kallon motar ta dube shi, sannan ya yi mata murmushi. Ga mamakinsa sai ya ga ta amsa masa da tattausan murmushi. Saboda haka bai ɓata lokaci ba sai ya sauri ya ƙetaro da motar ya nufo inda take. Godiya ga Nafisa Yarinya da ta horar da shi mota tsawon kwana 2 kacal. Ya zo daidai inda take ya taka birki ya ce, "Saniyan mata." Ta isa ga motar tana cikin rausaya ta leƙa shi. Yawa da hanya. Ina zaki je ne haka? Wallahi gida za ni, tun ɗazu ban samu mota ba. A'a ba, shigo mana, shigo na kai ki. Ta ji wani irin sanyi yaranta, ta ce na gode. Ta buɗe gidan gaba ta shiga ta zauna. Jauje ya ɗaga motar ya hau kan titi. Sunana Jauje. Ta dube shi ta ce, Jeje? A'a, Jauje na ce miki. Ta kyalkyale da dariya ta ce, kai sunanka da wuya, in ba za ka damu ba ni gaskiya zan kira ka da Jeje. Ya ɗan yi nazari ya ga babu wani abu ga yin hakan ya ce, za ki iya mana, ke kuma kaka sunanki? Ta ce, ni sunana Jaru. Jauje bai san lokacin da ya taka burki a tsakiyar titi ba. Jaru ta firgita, ta waiwaya ta dubi Jauje, idanuwanta duk sun fito, ta ce, me ya fara haka? Jauje dube ta hankali ya ce, kika ce sunanki Jaru? Ta gyaɗa kai cikin rashin fahimta ta i, sunana Jaru. Menene razana ka kuma daga jin sunana? Ya girgiza mata kai gami da murmushi ya ce babu komai. Sannan ya ja mota ya ci gaba da tafiya, yana mai tunanin babu shakka duk inda yarinyar nan ta fito jinin Jaru ce. Ya dube ta, har yanzu kallonsa take yi, ya ce mata, sai ki nuna min hanyar unguwar taku kada na wuce ban sani ba. Sai dai kai ta ƙofar gida ta buɗe ƙofa ta fita ta yi masa godiya, ya ce ni ma na gode da kika amince na ɗauke ki, ko da yake ban sani ba ko kina da aure. Tambayar ta ɗan bata mamaki amma ta amsa masa ta ce, ba ni da aure. Kara ya murmushi ce, ina da wata 'yar buƙata idan zaki amince. Ta tambaye shi, wace irin buƙata kuma? Idan kin yarda zan riƙa zuwa mana taɗi, haka kawai sai na ji ina ƙaunar ki Jaru. Ta ɗan limshe ido gami da yin murmushi ta ce, to ka iya zuwa jeje, ina gida ko da yaushe da yamma. To shikenan, nagode. Kai kai kai, subhanallah. Sai kin ganni. Ya zaro kuɗi masu yawa ya bata ya ce ga wannan kyaci goro. A'a har da wahala haka jeje? Ta risina ta karɓa hannu biyu ta ce nagode. Suke sallama ya tafi. Ta jira har sai da ya ɓace sannan ta dubi kuɗin da ya bata ta yi murmushi ta shige gida. A can ɗaya ɓangaren kuwa an baiwa Iro ɗaki a bene. Fari bai saba ba, amma cikin kwana 2 kacal ya saba dan dole. Da ranar da aka kawo shi mutanen gidan suka yi ta shigowa suna gaishe shi, manyansu da yaransu, maza har da mata. Abin da ya fahimta shine duk a tsorace suke kamar abin da ya fahimta shine duk a tsorace suke gaida shi kamar masu gaida wanda ya je lahira ya dawo. Shi kansa Iro yana duban al'amarin da ke faruwa ne kamar almara, yana mai ji a jikinsa cewa mafarki yake. A kowane lokaci zai iya farkawa ya gan shi a garinsu tare da 'yan uwansa na gaskiya da al'ummarsa ta gaskiya cikin al'adunsu na gaskiya. Yana cikin bacci kwankwasa ƙofar da aka yi ya farkar da shi. Ya waiwaya ya dubi ƙofa sai ya tarar ashe Suleiman ne. Dattijo, har yanzu baka tashi ba ne? Iro ya juya kalaman a ransa ya ce, dattijo? Wane ne kuma dattijo? Ya miƙe zaune gami da salati. Suleiman ya ce ya kamata ka fito ka ci abincinka kada ya bushe. Bayan haka dakta ma yana son ganin ka, dan tun daga ranar da muka samo ka yan jarida duk suka hana mu sakat. Haka nan Sadiya ma ta zo ta samu kana bacci. Iro ya tambayi saurayin, su wane ne kuma yan jarida? Suleiman ya murmushi ce masu neman labarai kenan. Bayan haka Sadiya ma ta zo ta samu kana bacci, amma ta ce idan ta samu sarari za ta dawo. Sadiya kawar jar kake nufi? Lokacin da suka zo falo, Dr. Labaran na tare da Alhaji Sunusi. Dakta ya miƙe tsaye. A dattijo ka tashi? Iro ya hasala ya ce, kaka, za ku ɓata min suna ne? Eh, ni ne dattijo? Dakta ya murmushi ya ce ba tare da ya nuna damuwa ba, Allah ya huci zuciyarka. Ga abincinka can a aje, idan ka gama ci muna so mu je unguwa da kai. Alhaji Sunusi ne ya amsa masa, muna so mu kai ka wurare kamar su kasuwar Kurmi ne da gidan sarki, ko za ka ga wasu abubuwa da za su iya tuna maka zamaninku. Daga gidan sarki mai wata mahaukaciyar katanga mai yawan ado har tsohuwar kasuwar ta Kurmi ba su yi komai ba face daɗa dagula masa tunani. Duk sun kasance ne wasu abubuwa daban da tunaninsa. Hatta masallacin gidan sarki ba yadda ya san shi yake ba. A wannan fita tasu sun sada shi da mutane da yawa wanda ya soma tunanin mai mutanen wannan zamani suka ɗauki hajji ne, kusan kowa ka gani alhaji. Da la'asar sakaliya suka dawo da shi gida, ba su jima da dawa ba sai ga Sadiya ta sake zuwa. Iro ya fito ya same ta tana jiransa. Iro ta kira sunanta cikin murmushi. Ana amsa Sadiya, an ce kin zo lokacin yana bacci. Ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta. Ina zo, na ce in ka tashi na dawo. Yaya ne yake faruwa ne? Tunda aka taho da kai nake ta son na zo ban samu damar zuwa ba sai yau. Ya girgiza kai ya ce, Sadiya, menene ma bai faru ba? Sun yi min bayani tun ranar, wai ashe ni ban sani ba ma na zama tsohon yayi? Wai shekara 100 ce tsakanina da wannan zamanin. Ikon Allah. Wai jaruma sun ce wai ba jaruna bace jikar yarta ce. Da dai zantuttuka iri-iri na taɓuwar hankali.
Har na rasa tsakanin ni da su wane ne ma mahaukaci. Wallahi daga kai har su babu mahaukaci, in ji Sadiya. Illa dai abin da suka gaya maka shine gaskiyar abin da ya faru. Ho, ke ma kin yarda da su kenan? A'a, ba maganar haka bane. In ka gani ni dai Jaru ƙawata ce tun muna ƙanana. Na kuma samu labarin ka Iro, ko da yake dai kowa na jin sa ne a matsayin almara, ni yanzu na yarda labarin gaskiya ne. Ya dafe kai, ya jingina da kujera cikin saduda. Ya ce to ai shikenan. Jaruta ta mutu, Jabir ya mutu, iyayena sun mutu, Talla ya mutu, duk wani mahaluki da na sani ya mutu. Ba da kowa a duniya, shi menene amfani na a wannan bakuwar duniyar? Tausayinsa ya kama Sadiya ta ce kada ka ce haka Iro, har yanzu kana da ɗan uwa. To su wane ne ƴan uwan nawa? Kin ga yadda suka riƙa duba na kuwa kamar sun ga fatalwa? Ƴan uwana duk sun mutu. Abin da zan yi yanzu shine zan je na samu Jaru na ba ta haƙuri a bisa abin da ya faru, daga nan sai kawai na shiga duniya har ni ma ta Allah ta kasance a kaina. A can ɗaya ɓangaren kuma kwanaki har guda 7 Jauje ya jera yana kaiwa Jaru ziyara. A duk zuwan da zai yi sai ya yi mata hidima mai tarin yawa, kafin wani lokaci sunansa ya kafa a gidan su Jaru. A cikin waɗannan 'yan kwanaki har irin hamshakan kantin zamanin nan suka rinka ziyarta yana yi mata siyayya. Wata rana Asabar da hantsi suna tare suna hira ƙofar gidan su Jaru, sai Jauje yake yi mata maganar aure. Nan da nan ta cafa da cewa wannan shine babban burina a gida, ana ta jiran lokacin da za ka yi magana ma wallahi. Yace to ai gashi yanzu na yi, saboda haka ya dace ki kai min ziyara ki ga gidana ko sau ɗaya ne kafin ki zama amaryata. Sai ta ja ta shiru ta ce ina tunanin yadda zan yi ne na samu lokacin ziyartar ka saboda zuwa makaranta. Yace in dai har za ki amince ko gobe sai na zo mu je, tunda Lahadi ce ba ku zuwa makaranta. Kada ki damu, ba jimawa za mu yi ba, da mun je kin gani kawai za mu dawo. Ta ɗan yi nazarin maganar sannan ta dube shi ta ce shikenan sai goben idan ka zo. Ranar Lahadi da safe Sadiya ta rako Iro gidan su Jaru, ya jira waje yayin da ta shiga ta samu Jaru ta yi mata bayanin abin da ya faru ga Iro. A halin yanzu ya gane gaskiyar abin da ya faru, ya fahimci ba ke ce jarinsa ba. Yadda na same shi a gida yake shaida mun zai zo ya baki haƙuri a bisa kuskuren da yi. Baki gan shi ba, duk ya sauya hali. Yanzu ma tare muke da shi yana waje yana jira. Jaru ta rasa abin da za ta ci, sai Sadiya ta ce kada ki damu, ba zai yi miki komai ba. Bayan haka ma shi da kansa ya dawo cikin hayyacinsa. Abin da nake so da ke, dan Allah ki rufa min asiri ba dan halinsa ba. Ki je ki saurare shi ko daidai da minti 5 ne. Da kyar Jaru ta amince ta fito cikin sanda da ɗan burbushin fargaba. Ta hange shi sanye da hartun da wando, kansa da hular gashi, ga mamakinta kamar ba shi ba, in banda Sadiya ta yi mata bayanin da zai yi wuya ta iya shaida shi. Da yasa wajensa a hankali tana duban sa daga nesa, yayin da ya hange ta sai ya soma murmushi. Ta iso gare shi ta tsaya dan nesa da inda yake, ya gaishe ta ta amsa sama sama. Yace ki kwantar da hankalinki, komai ya wuce, tunda na fahimci duk abin da ya faru. Kin san wani al'amari ne mai wuyar fahimta, musamman kamanninki da nata, sunanki da nata, ke hatta muryarki irin ta Jaru ce. Baya haka ga zoben da na gani a yatsarki shine wanda na baiwa Jaru. Saboda haka dan Allah dan Annabi ki gafarce ni, nayi kuskure mai girma. Ta sunkuyar da kai cikin tunani, sannan ta cira ta dube shi ta ce shikenan babu komai, na yafe maka. Yace yau wajar na gode. A daidai wannan lokaci ne motar ta shigo layin, ya lura hankalinta ya tafi ga motar, saboda haka sai ya koma dubanta yana duban motar har motar ta samu waje ta tsaya. To shikenan je ka haka, yadda tana cewa ga saurayina nan kada ya zargi wani abu a ransa. Kafin ya magana tana har ta bar shi nan a tsaye ta nufi inda motarsa ta tsaya. Iro ya dan taka a hankali ya tsaya yana duban sa, ya soma murmushi a daidai lokacin da Jauje ya buɗe ƙofa ya fito daga motar. Nan take murmushi ya bace daga fuskar Iro, gabansa ya faɗi da ya ga abin da ke faruwa. Jauje tare da yar jikar Jaru. To masu sauraro za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu dora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Su da Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.